Mun ji yadda Allah ya ce dukkan mutumin da ya mutu, wannan tsantsan tauhidi ne. Ya ce zalika ko?
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى.
Na'am.
وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, Allah ya ce zalika bi anna Allah, cewa shi Allah nan wato huwal haqqu, alhaqqu shine gaskiya, asabitun tabbatacce, adda'imu madawwami, wa annahu, cewa shi Ubangiji, yuhyil mauta, zai rayar da dukkan mutumin da ya mutu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Sai kuma ya ce me?
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa annan sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatu, mai zuwa ne in ji Ubangiji, la raiba fiha, wato la shakka, wato babu shakka, kar ka yi shakka akan tashin alkiyama, cewa lalle tashin alkiyaman nan Ubangiji wato gaskiya ne. Fa'iza ba asa man fil quburi, to har in Ubangiji zai tayar da dukkan abin da ke cikin wato kabarruka kam, to wanda ya mutu kuma ba abun nan ba, to Ubangiji zai tada shi. Wa in dufina fi batnil ardi, ko da an bizne mutum cikin ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ce zai tada shi. Walamma intahayil kalam, lokacin da Ubangiji ya ci gaba da magana alal wato zai yi magana akan almuqallidi gaira, wato waɗanda suka zama masu bin su Abu Jahil lokacin da suke ma manzon Allah izgili, da waɗanda in Abu Jahil ya faɗi magana, manzon Allah ya faɗa ma manzon Allah ko yarfe ko waɗansu munanan maganganu, wato sai su ƙyalƙyale da dariya. Ana so a gaya muku cewa idan ana ɓata addini, kar wani ya yi dariya a wurin, kar kuma ko wani ya ƙara wato jin daɗi. In ba za ka tashi a wajen ba, wato kada ka yadda ana sukan addini ko ana sukan masu addini, wato ka ji daɗi. Kuma yana daga cikin alaman munafurci, in mutum munafiki ne, to zai ga in ana sukan addini wato zai dinga jin daɗi. To akwai alaman nifak, ciwon munafurci a tattare da shi. Kuma ko musulmai ne wato ba su yi abun da ya dace ba, wato aka samu wani akasi na kuskure, to zai yi farin ciki ya ji daɗi. Wannan ba kyau, wannan ba siffa ne na mutanen kirki ba ne.